Labaran duniya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin buɗe asusun gwamnatin Osun. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tafi hutunsa na farko. Rundunar sojin Kamaru ta musanta kisan fararen hula. Masu kallo, barka da warhaka, ga labaran duniya wanda ni Amira Salisu zan karanto. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar EFCC da ta gaggauta komawa kotu domin neman a soke damar rufe asusun gwamnatin jihar Osun. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, Tinubu ya ce matakin da EFCC ta ɗauka ya ba shi kunya saboda duba da lokacin da ta ɗauki matakin. Ya ƙara da cewa duk wani mataki da hukumomin gwamnatin tarayya suka ɗauka ana danganta shi da shugaban ƙasa ne, ko da kuwa ba shi da masaniya akan abin da aka aiwatar. Shugaban ya kuma jaddada cewa tun lokacin da ya hau mulki ya guji tsoma baki cikin ayyukan EFCC da sauran hukumomin bincike domin ba su damar gudanar da aikinsu cikin 'yanci. Sai dai Tinubu ya ce duk da cewa har yanzu bai samu cikakken bayanai kan dalilan da suka sa EFCC ta nemi kotu ta bada umarnin rufe asusun gwamnatin jihar Osun ba, yana ganin lokacin da aka ɗauki matakin bai dace ba. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya fara hutunsa na mako 2 tun daga ranar Alhamis 6 ga watan Agusta na shekarar 2026. Wannan ne karo na farko da Sanata Kashim ke tafiya hutun tun bayan rantsar da shi akan muƙaminsa a watan Mayu na shekarar 2023. Mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban ƙasar kan harkokin yaɗa labarai, Stanley ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa a tsawon lokacin hutun, mataimakin shugaban ƙasa zai kasance yana bincike da yin nazari mai zurfi domin ƙara inganta ƙwazonsa wajen ci gaba da yi wa ƙasa hidima da sauran batutuwa da suka shafi ci gaban ƙasa. A ƙasashen ƙetare kuwa, rundunar sojin Kamaru ta musanta zargin cewa dakarunta sun kashe fararen hula tare da lalata dukiyoyi a wani samame da suka kai a yankin kudu maso yammacin ƙasar a makon da ya gabata. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Captain Cyril Sarge ya fitar, ya ce samamen da aka kai ƙauyuka biyu ne da ƙaramar hukumar Akwaya an kai shi ne kan mayaƙan masu rajin ɓallewa. Ya ce jami'an tsaro sun gudanar da aikin ne bisa bayanan sirri da suka samu daga mazauna yankin, wanda ya kai ga kashe mayaƙa biyar tare da ƙwato makamai a ranar 17 ga watan Yuli. Sanarwar ta ce manufar samamen ita ce daƙile mayaƙa da ake zargi suna shirin kai hare-hare da lalata muhimmancin cibiyoyin sadarwa na yankin. Rundunar ta kuma yi watsi da zargin cewa sojojinta sun kashe fararen hula kuma sun lalata dukiyoyi yayin samamen, tana mai bayyana rahotanni a matsayin wanda ba su da tushe. Mahukunta Kuwait sun ba da umarnin rufe makarantar 'yan Kuwait guda ɗaya tilo da ke ƙasar, bayan hare-haren da Iran ta kai wa Kuwait a lokacin yaƙin Gabas na Tsakiya. Wata majiya daga ma'aikatar ilimi ta Kuwait ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an bayar da umarnin rufe makarantar, sai dai ba ta bayyana takamaiman dalilan ɗaukar matakin ba. Kuwait na cikin ƙasashen yankin tekun Fasha da Iran ta kai wa hare-hare a lokacin yaƙin, saboda kasancewar sojojin Amurka a ƙasar. Bisa wannan umarni, an dakatar da karɓar sabbin ɗalibai domin shekarar karatu mai zuwa, yayin da aka buƙaci iyaye su mayar da 'ya'yansu zuwa wasu makarantun. Iyakacin labaran duniyar kenan, sai dai kafin mai ban kwana da ku sai na karanto muku kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin buɗe asusun gwamnatin Osun. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tafi hutunsa na farko. Rundunar sojin Kamaru ta musanta zargin kisan fararen hula.
Ni Amira Salisu nake cewa mu zama lafiya.